بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan makaranta mai albarka ta College of Education da take cikin nan garin Bauchi, Dutsen Tanshi, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na Mi'atu Su'alin wa Jawabuhu fi Aqidati Tauhid, wato na shehin malami Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz bin Muhammad Sha'lan. Yau shine zama na biyu a cikin wannan littafin bayan zama na farko da muka yi jiya. A yau wato 8 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1400 da haka ne da 448, wanda ya daidai da wato 23 ga watan Jun, miladiya 2026. Goben Allah ya kai mu akwai azumi da ya tabbata yin shi a sunna da kuma jibi. Wato gobe Laraba akwai Tasu'a, sannan jibi Alhamis akwai mene? Ashura. Azumin ne wanda suna da lada yin su, an samo su a sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a kansu. Wanda manzo Allah da ya isa garin Madina ya samu Yahudawa suna azumtar ranar Ashura, wato ranar 10 ga watan Al-Muharram. Ya samu suna azumtan wannan rana, sai manzo Allah ke cewa, me yasa suke azumta? Sai suka ce, ai muna yi ne sabila da a ranan Allah ya tseratar da Annabi Musa daga kaidi da sharrin Fir'auna. Da haka shi yasa suke wannan azumin don murna da nuna farin ciki. Sai manzo ya ce, nahanu aula bi Musa minhum. Annabi Allah ce, to ai dai haka ne mun fi su kusa da Musa. Su da sun bata addinin Annabi Musa ma ai mun fi su kusa da shi. Da haka manzo Allah sai azumci ranan, sai kuma umarnin a azumce shi. Ina fata an gane, kamar yadda hadisai da dama suka zo a cikin Bukhari akan shi wannan azumi. Wanda manzo Allah an yi ranan 10, sai ce idan shekara ta zagayo zan yi da ranan 9 dan in saba wasu wa'annan Yahudawan. To sai kuma wani iko Allah, annabin Allah bai samu ya kai ranan taran ba. Da wannan malamai suka ce kenan sunna ne, tunda annabi ya yi wato ya yi ƙoƙarin ya azumci ranar 9, amma kuma Allah bai kai shi shekara ta zagayo da shi ba. Suka ce to sunna ne ka haɗa duka biyu, ranar taran da ranar 10. Da haka mu yi ƙoƙari gobe da jibi mu yi azumi. Allah ya ba mu lada, Allah ya tabbatar da mu. Kamar yadda na faɗa, yau shine zama na biyu a cikin wannan littafi mai albarka. Jiya mun karanta tambayoyi ɗaɗɗaya har guda 15 a cikin wannan littafi, wato na tambayoyi 100 na Aqidatu Tauhid. Na'am, yau za mu tashi tambaya ta 16 ko? Jayid. Jiya mun tsaya a tambaya ta 15, shine gun da malam yake faɗa, qala al-musannif hafizahullah, ma a'zamu ma amara Allah ta'ala bihi. Miye mafi girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi? Wani abu ne mafi girma da Allah ya yi umarni da shi? Shi ne malam ya ce ansa, a'zamu ma amara Allah bihi huwa tauhid. Abu mafi girma da Allah ya yi umarni da shi wato shine a kaɗaita shi da bauta, kar a haɗa shi da kowa gurin wannan bautan. Wannan shine a'zamul awamir, shine mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi. Ina fata an gane, duk wani abu wato bayan wannan yake zuwa. Wa huwa ibadatu wahdahu, wanda shine bautawa Allah shi kadai, la sharika lahu, wanda Allah bai da abokin tarayya. Qala Allah ta'ala, Allah ce, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, da haƙiƙa mun tura cikin kowace al'umma, mun tura annabi ɗan aika. Saƙonsa shine ani abudullah, yakan ce wa mutanensa ku bauta ma Allah, washtanibu taghut, sannan ku nisanci ɗagutu. To me ɗagutu? Wasu daga cikin malaman tafsir suka ce shaytan shine ɗagutu, wasu suka ce gumaka, authan, wato su ne mene? Ɗagutu.
Wasu kuma suka ce duk wani wanda ake bautansa koma bayan Allah ya yadda da wannan bautan, sunan shi ɗagutu. Kenan ko a yau mutum aka nasabta shi ake bautansa kuma bayan Allah, ya kuma yadda da wannan bautan da ake masa, to wannan ya zama mene? Ya zama ɗagutu. Ko kuma shi ya ba da wannan hanyar a bauta masa. Misali, malami ne ya mutu, maimakon a kai shi makabarta na sauran mutane wanda addu'an mutane za ta ringa isa gare shi, sai ce a rufe shi a gida. Bayan ma tsaban wato goyewa ita shirkan baya ma, tun kafin ya mutu ya ce a toni kabarin san a cikin gida. Kaga wannan shi ya ba da kofan ya mutu a ringa roƙon shi, to wannan ya zama ɗagutu. Ko kuma tun yana raye dama ya ringa kambama kanshi, kamar yadda in ya sai ya ringa yi, ya ringa tura kansa, yana ba wa kanshi wasu matsayi, yana kirkiro falalan ƙarya da iya shege yana dangana wa kansa. To irin wannan duk bautan da aka masa, wato ya zama ɗagutu, kuma Allah zai kama shi a ran tashin kiyama, bai da uzuri. Amma misali duk wani mutum wanda aka bauta masa ba a san ran shi ba, to wannan ba a kiran shi ɗagutu. Yanzu Annabi Isa ana bautan shi a san ran Annabi Isa ne, shi yasa zai yi bara'a da wannan bautar ran tashin kiyama. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Allah ce ka tuna lokacin da Annabi Isa, Allah zai ce wa Annabi Isa dan Maryam, a anta, yanzu kai ɗin nan, qulta lin nasi, ka ce wa mutane, ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah, kai ka ce wa mutane ku riƙe ni da mahaifiyata abin bauta koma bayan Allah. Annabi Isa idan Allah ya masa wannan tambayar sai ce qala subhanak, ce tsarki ya tabbata a gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ai bai kasantuwa gare ni in faɗi abin da ba haƙƙina ba ne, ban yi son faɗi cewa abota mun kuma bayan Allah ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, in har ni na ce su bauta min, ya Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, ya Allah ka san abin da ke raina, ni ban san abin da ke ranka ba, innaka anta allamul ghuyub. Daga ga Annabi Isa zai tsira. Sannan idan Allah ya kara taro kafirai sai tambayi mala'iku, dan kafiran Maka suna ce ai mala'iku mata ne ‘ya'yan Allah, waja'alul mala'ikata ladhina hum ibadur rahmani inatha. To suna ce ai bayan Allah ne, har ma Allah ya ce astafa, okay, ba wannan ayan ba. To nan tashin kiyama sai Allah ya ce a haula iyyakum kanu ya'budun. Ya Allah ce mala'iku, yanzu shin wa'annan wa ku suke bautawa ne? Qalu subhanaka, ko mene me suna? Qalu subhanaka anta waliyuna min duni bal kanu ya'buduna aljinna. Ce tsarki ya kaga su ma sun faɗi irin abin da Annabi Isa ya faɗa. To a ranan akwai wato musayya, su kansu ba wanda aka bauta musu su ma guduwa za su, wala su ma musawa za su yi, su a san ruwa sa'ul jarima din, wala musawa za su yi. Shine Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna mawqufuna inda rabbihim, Allah ya ce yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Kaji misalin da Allah ya ce walau tara, ina ma da zaka ga, walau tara idhil mujrimuna mawqufuna inda rabbihim, ina ma zaka ga lokacin da su mujrimai suka tsaya gaban Ubangiji, ga mabiya, ga shehunai, ga waliyan ƙarya, ga waɗanda suke girmama su. Allah ce da mana za a nuno maka hoton irin tattaunawa da suke yi. Allah ce ya ƙulun ladina stud'if, masu rauni sai su ce, wato muridai kenan, ‘yan kala a shehu, ai maulana ne faɗi wannan magana. Allah ya ce su wannan mabiyan za su ce laula antum lakunna muminina, ce wallahi ba da ba dun ku ba shehu, da mu muminai ne ahlus sunna wal jama'a, da mu salafawa ne, wahabiyawa ko haka suke cewa an kai riko da aqidar sunna ya ce ma ba wahabi, ce wallahi da ba don ku ba shehu, wallahi da mu waliyai ne. To fa su ra'asul jarima ba za su yi shiru ba, su ma za su buɗe bakin. Wa qala alladhina istakbaru lil ladhina stud'ifu an hanu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Ce ananu sadadnakum anil huda, dama mu muka kare ku daga wannan shiriyar, dukan ku muka ringa yi, muka ce sai kun bi bata. Akwai wanda muka shako shi muka ce ya biyu. To shedan shi ma haka zai faɗa, wallahi shedan ma haka zai faɗa, ce ni ban tilasta ku ba. Yawwa, Ce bal antum bal kuntum mujrim, kawai ku dai mujrimai ne dama asalin kwa. Yau ne fa tsaban bata zaka ji mutum yana cewa idan shehuwa ne na leka aljanna baya ciki, to na yadda in tafi wuta. Idan shehuwa na baya aljanna, to ni na yadda wutan da aka sa shehuwa a sani. Haka ba suke faɗa. In ka san ba Allah shi kanshi wani dole dole kawai za a masa. Kaga wannan jahilci ne da rashin sanin lahira. Su yan bidiya daga cikin manyan haukan da suke shi ne mene? Auna duniya da lahira. Ya suna kaman duniyan nan haka take da lahira. Ba shine wani a cikin su wani mahaukaci yake cewa wai kamar Isa ya guda ne ya zo da motar shi tana da sari ai ka zo shigewa. Ya ce da a ce za a ɗebo kawuka a cikin wannan motar, akwai wani ɗan jami'in tsaro da isa ya tsaye da shi a kan hanya? Ya ce babu. Wai to haka ce lahira su Shehu in sun taho. To haka jahilci ne da rashin sanin Allah da rashin sanin lahira suke abin. Wa qala alladhina stud'ifu, to su ba masu raunin ba za su yi shiru ba. Ce bal makarul layli wan nahari id ta'muruna an nakfura billahi wa naj'al lahu andada wa asarru nadamata lamma ra'u al'adab. Ce a makircin dare da yini da kuke mana, kuna cewa kar ku biyo wahabiyawa, iya nisan ku da wa'azin ku su iya ladan ku. Haka suke faɗa, wai iya nisan ka da wa'azin Ahlus sunna iya ladan ka kenan. Bal makarul layli wan nahari id ta'muruna an nakfura billahi, a yayin da kuke ce mana mu kafirce ma Allah, abi waliyai ai shirka. So wannan kaninka mai sanda ne, duk wanda zaka bi a duniyar nan ka sa akan me kuke tare da shi. Kar ka yadda ka makalkale wani wani ka ce wallahi yin da wani ya tafi ni ma in ji, a'a, yin da wani yake daidai ka kai tarayya da shi. Gunda ya karkace in kana da dama ka jawo shi, in baka da dama ka masa addu'a Allah ya shirye shi. Domin akwai lokacin da fa idan mutum ya bari wani ya batar da shi, idan suka haɗa a gaban Allah zai ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bisal qarin. Idan suka haɗu a gaban Allah zai ce ya laita baini wa bainaka, ya kaito ina ma da tsakanin ni da tsakanin kai bu'dal mashriqaini akwai nisan gabar da yamma, wato da ba mu taɓa haɗuwa a duniya ba. Da kana gabacin ƙarshen gabar, ni kuma da ina ƙarshen yamma, da mu taɓa haɗuwa ba. Wa tun kafin aje nan mutum sai ka zama to mene? Ala basiratin. Yawa, duk wanda zaka bi ka zamanto akan me kake bin shi. Ina fata an gane. Da aka bagutu ne shine duk wani wanda ake bautan shi kuma bayan Allah ya yarda da wannan bautan. Amma idan mutum ana bautan sa kuma bayan Allah bai yarda da wannan ba, a kiran shi dagutu. Yanzu Dan Fodiyo idan ka je Sakkwata kabarin shi Hubbari, yanzu haka za ga ana ta bautan sa. Asalin bauta fa irin wanda su Abu Jahal suke yi a zamanin jahiliya, wallahi shi ake yi. To haka Dan Fodiyo, duk wanda ya san Dan Fodiyo ya san Dan Fodiyo mutumin kirki ne, aqida ya karantar, sunna ya karantar. Haka na Abdul Qadir Jilani, Abdul Qadir Jilani mutumin kirki ne, duk malaman sunna sun masa yaban alkhairi, mutumin Allah ne, mutumin arziki ne. Aqidansa ta sunna ce, in ka bi littafansa za ga dai aqidan sunna suke tabbatarwa. To amma akwai masu bautansa, to kaga shi ba ruwansa. Ina fata an gane. Na'am, sai tambaya ta 16, ma aka samu tauhidi. Malik ya cewa menene kaskasuwan tauhidi? Wato tauhidi ya kasu kashi nawa ne? To kamar yadda muka sha faɗa, wannan kasa tauhidin da malamanmu suka yi sun kakkasa shi ne mene? Ala hasbi tatabbu'i wal istiqra. Wato da suka bibiyi dalilai na shari'a, suka bibiyi dalilai na Qur'ani da sunna, sai suka ga tauhidi bai fita a cikin wannan kashi ukun ba. Domin yan bid'a suna ce mana mu ma yan bid'a ne, ai mun kasafta tauhidi kashi uku. Ina ne Allah ya ce tauhidi kashi uku ne? Muna da aya? Malam Ismaili, muna da aya? Ba mu da aya. Akwai hadisi da annabi Allah ya ce tauhidi ya kasu kashi uku? Ba mu da shi. Suka ce da kuma yan bid'a ne. Yawa, shi dama dan bid'a tun da ya zama dan bid'a, to shi ma kulla yaumin ku kada yake wai ku zama ɗaya. Sai mu ce musu a'a, wannan maganan kun magana ce ta jahilci. Yanzu misali sai na ce surorin Alkur'ani mai girma guda 114. Sai ka ce sai na kawo ayan da ta ce surorin Alkur'ani mai girma 114. Sai in ce a baka da hankali, zama ne na lissafa daga farko har ƙarshe na isa, suka bani 114. In sun fi haka sai ka kawo mun sauran, in ko ba su kai haka ba to cire wanda baya ci. Ina ba ta an gane. To malamanmu da suka gama bin Qur'ani, suka gama bin hadisi, sai suka zakulo kan cewa tauhidi ya kasu kashi uku ne. Da haka yanzu kai da ka Musa ka ce ba haka ba, to cire mana wanda baya ciki da dalili. Cire rububiya ka ce ba ta ciki da dalili. Cire uluhiyya ka ce ba ta ciki, ko asma wa sifat. In kuma akwai wasu wanda ba a shigar da su ba, to shigar da su da dalili, shikenan.
Kuma mai irin wannan maganar fa ya da farillan alwala guda bakwai ya yadda. Da zaka ce masa to farillan kawo min da Allah ya ce farillan alwala guda bakwai, wallahi babu. Ina Allah ya ce, wato ina annabi Allah ya ce farillan alwala guda bakwai ne? Mustahabban alwala, sunnonin sallah, a ce maka guda kaza, guda kaza. Ko wata mazhaba ma da irin saɓani, wata mazhaban ta ce kaza, wani mazhaban ta ce kaza. To ina Allah ya rarraba wannan? Kaga malamai da suka bi nusus na shari'a, da suka duba su, da suka bincika, ya suka gano farillan alwalan nan guda bakwai. Yawwa, suka duba fada Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Suka ce kenan wanke fuska farilla ne. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, da wanke hannayenku zuwa guyan hannu. Suka ce wannan shi ma mene? Farilla ne. Wamsahu bi ru'usikum, ko sannan ku shafi kawukanku. Suka ce kenan shafan kai farilla ne. Wa arjulakum ila alkabaini, sannan kuma ku wanke wato kafofinku zuwa idan sawu. An samu nawa? Sai suka ce niyya, domin innamal a'malu binniyati. Sannan suka ce mene? Gaggautawa. Ina fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila inda Allah ya jero su, sannan jeranta su. Da suka gama wannan suka ce to guda bakwai kenan. Da haka ba wata aya ba ne to tace farilla alwala, amma fa shi ya yadda da wannan. To amma shi ma dan ya ce mu ma irin sa ne, waddu law tafsiku kama fasaku fa takununa sawa, waddu law takfuru, ko law takfuruna kama kafaru fa takununa sawa'a. Tunda sun zama yan bid'a, wasu ma ƙoƙari suke kuma ku zama yan bid'a. Allah ya kare. Da haka dan bid'a in ya zo tirke kai ce ya kware ba, ka ce masa malamai sun kasafta shi ne ala hasbi tatabbu'i wal istiqra. Wato da suka bibiyi alqur'ani da sunna, suka bibiyi maganganun salaf, sai suka ji baya fita a cikin kashi uku nan. Idan ka ce ba uku ba ne, to kawo na hudun su, kawo na biyar ɗin su. In ka ce ba su kai haka wato cire wanda baya ciki da dalili. Ina fata an gane. Wanda aya ɗaya ma kamar da muka sa kawo muka ce ta haɗa su duka gabaki ɗaya, shine rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Allah ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wannan shine tauhidin rububiyya. Allah ce shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da suke tsakaninsu, shine mahaliccinsu, shine mai jujjuya su, shine samar da su. Mun samu rububiyya. Sai Allah ce fa'buduhu wastabir li ibadati, ka bauta masa shi kadai, ka yi haƙuri akan bautansa, ka doge har zuwa mutuwanka. An samu uluhiyya. Sai Allah ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka ga wani takwaran Allah mai irin sunansa? As-samiyu shine al-masilu an-nadhiru, shine takwara. Kenan Allah shi kadai cikin sunan nakinsa, babu wani wanda ya tarayya da shi. A cikin aya ɗaya ka tabbatar da waɗannan. Ina fata an gane. Jayyid. Malai ke cewa tauhidul rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma' was sifat. Malai ce tauhidi ya kasu kashi uku. Akwai tauhidin rububiyya, wato tauhidi na rububiyya. Me ma'anar tauhidin rububiyya? Wato shine kadaita Allah cikin ayyukansa. Daga cikin ayyukansa akwai halitta. Ka kadaita Allah akan Allah shi kadai ne mahalicci. Daga cikin ayyukansa akwai mene? Saukar da ruwa. Ka yadda Allah shi kadai yake saukar da ruwa. In an kawo ta nazariya ta kafirci kan cewa ai ruwan saman nan asalinsa wato rana ne take zuwa ta daki teku, wannan ta dake shi hayaki ya tashi sama, ya je rana ta ƙara da kanshi ya narke wasu ya dawo ruwan sama. To sai ka tambaya me yasa kullum ba a yin ruwan sai a wani lokaci? Akwai ranar da ba tekun ne ko akwai ranar da ba ranar nan ne? To me yasa ake a wani lokaci? To a kaddara ma dai hakan ne, tekun na waye? Waye turo ranar ta da daki tekun? Waye daga hayakin zuwa sama? Waye narkar da shi ya dawo? Duka dai na Allah ne, ko ba haka ba? To an kawo ta nazariya ta nuna a Allah kaza ne ya samar da kaza, ko a ce ɗabi'a nature ke samar da kaza, ko a ce ai dan adam ya fara ne tun daga shekaru miliyan kaza, daga gwaggon biri ya juya ya koma. Kaga wannan walakanta ma dan adam ne. Wai mutum ya lissafa kakanninsa zai cike a gwaggon biri a gurin wa'annan turawa. Kaga wannan cin mutuncin na adam ne ma. Ga Allah yana walaqad karramna bani adam. Ina fata an gane. Da haka rububiya shine kadaita Allah cikin ayyukansa. Ina fata an gane. Daga cikin ayyukan shi akwai kawo dare da yini. Ina fata an gane. Duk wani tasarrufi, tasrifi na duniya, ka yadda Allah shi ɗaya yake. Wannan shine rububiyya. Da ka ji tare da wani suke yi, to ka bar musulunci. A ɗarika akwai wanda ake ce musu wai autadu. So autadin nan guda huɗu ne, ɗaya ta gabar, ɗaya ta yamma, ɗaya ta kudu, ɗaya ta arewa. Wai kowane zamani akwai su. Idan ɗaya ya mutu a cikinsu, sai Allah ya tada wani gurbinsa, sai Allah ya sa kalifansa.
Wa'annan autadin, abin da ya shafi saukar ruwa da juya lamura da su menene, wai suna cikin wanda suke taimakawa Ubangiji cikin wannan. To daga ka yarda da wannan, ka zama arni kai tsaye, kai ba musulmi ba ne. Shi yasa irin wannan ne Inyasi yake cewa wai Allah ya bashi wannan, ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrif, in qultu kun yakun bila taswif. Yace Allah ya keɓance ni da wani tarin ilimi, wat tasrif, da jujjuya lamura, juya lamari, kawo sanyi in kawo abin nan. In ba gane ba, ce in qultu kun yakun bila taswif, idan na ce kun sai ya kasance ba tare da bata lokaci ba. Ba Allah inna ma amru idza arada shay'an yaqulu kun fa, ya ce in qultu kun. Wannan fa yana cikin diwanin sa wanda zaka ji kullun suna karanta. In mutum ya musa su ce mu kawo musu, insha Allah gobe mu zo da littafin mu haska musu. In suka ce fasaran ba daidai ba ne, sai mu yi li'irabin baitukan, mu nemo kawo musu, nemo lisanul arab, mu nemo lisanul arab, kowace kalma mu ɗauke ta mu faɗi ma'ananta a dictionary na Larabci. Yawa, mu ɗauko mu'jam maqayis lugha na Ibn al-Faris, kowace kalma sai mu ɗauke ta wani ba mu fassara, mun fassara ta a Larabci sai mu haɗa mu ji ma'anan yin da da haka. Wato duk wanda ya imani da irin wannan kafiri ne, akan cewa ga wani an bashi tasrifi, yana iya juya lamari, yana iya kawo sanyi, ya kawo abin nan. Ina fata an gane. Jayyid. Da haka wannan shine tauhidul rububiyya. Sai kuma tauhidul uluhiyya, wato kadaita Allah cikin bauta. Huwa ifradullahi ta'ala bil ibada, shine kadaita Allah cikin bauta. Wanda wannan rububiyyar da muka kawo, akwai dalilai masu tabbatarwa da yawa a cikin Alkur'ani, wato masu girma, irin wato huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء كو فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعل دوانا ستبتد من ربوبية. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض. Dole na suna tabbatar da mene? Rububiyyan Ubangiji. Sai kuma al'uluhiyya, shine kadaita Allah cikin ibada. Kaga na farko kadaita Allah cikin halittansa da juya lamuransa. Na biyu kuma mene? Kadaita Allah cikin ibada, ka yadda ba wani abin bauta na gaskiya sai Allah. Duk wani wanda ake bautan shi ba Allah ba, ka yi yaƙinin ƙarya ne. Ina fata an gane. Ba ka ɗauka ba, ka yi yaƙinin ƙarya ne. Ina fata an gane. Na'am, shine uluhiyya. Shi ma akwai dalilai da yawa a Qur'ani da suke tabbatar da shi, irin su qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa, huwa arrahmanur rahim, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura, da ire-iren waɗannan ayoyin. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. Da makamancin irin wannan duk suna tabbatar da mene? Allah ɗaya ne, shine uluhiyya. Na uku wato shine al-asma was sifat, tauhidi na sunayen Allah da sifofinsa. Wato kowane sunan Allah ka tabbatar masa da shi, sannan kowane sifan Allah ka tabbatar masa. Allah yana da sunaye ba irin sunan nakin bayi ba. Allah yana da sifofi ba irin sifofin bayi ba, dole ka yadda da wannan. Sannan kowace sifan Allah dole ka tabbatar masa a yin da ta zo a zahirinta, a haƙiƙaninta a Qur'ani mai girma. Ina fata an gane. Tambaya ta 17: ma tarifi tauhidin rububiyya? Me tarifi, definition din tauhidin rububiyya? Huwa ifradullahi fi af'ali, shine kadaita Allah cikin aikin ayyukansa, mithlul khalqi, misalin wato halitta, war rizqi, haka azurtawa, wa inzalil matri, wato da kuma mene? Saukar da ruwa. Wannan za kadaita Allah ciki ilah. Ma tarifu tauhidul uluhiyya? To me ma'anan tauhidul uluhiyya? Wanda duk mun yi bayanin su, shi yasa na shige su da sauri. Ifradullahi bi af'alil ibadi, al ibadi, wato kadaita Allah da ayyukan bayi, allati shar'aha lahu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta musu. Mithlu du'a, misalin addu'a. Za ga malamai in suka tashi kawo misalan ibada, sai ga a sahun farko suna kawo maka mene? Addu'a. Ma ce addu'a mukhul ibada, wato addu'a ita ce kwaloluwan ibada. Duk da hadisi yana da rauni, amma wanda ya inganta shine addu'a huwal ibada. Annabi Allah ce addu'a ibada ce.
Ina fata an gane, tana cikin ƙwaloluwan ibada. To amma za ga da yawa daga cikin mushrikai wato suna roƙon wani kuma bayan Allah. Kusan a cikin nau'ukan ibada nan da tana cikin waɗanda aka fi yin su, ko ba haka ba ne? Yanzu yau arne idan ya zauna zai ci abinci, sai ya zauna mene? Sai ya yi addu'a, amma ba Allah zai roƙa ba. Yau zai yi hayaniyansa, ya yi menene irin yau ya gama wannan haukansa. Eh, to haka nan su ma yan bid'a su ma suna addu'a, amma ba Allah suke roƙo ba. Eh, ba Allah suke roƙo ba. Mushriki bala'i zai faɗo masa, amma shehu, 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 ka kawo mana agaji, shehu, ka kawo mana madadi. Ina fata an gane. Wadhabhi, haka nan yanka, shi ma yanka na nau'i ne na ibada. Ba yanka wa kowa sai Allah, ba yanka da sunan kowa sai Allah. Wasujudi, haka nan sujjada. Yawa mutum ya faɗi da gaɓoɓi guda bakwai yi sujjada haramun. Haka nan misali irin inhina da muke, inhina ubir ra'as, akwai wani abin da muke mun zo gaisuwa, assalamu alaikum akaraba, hakan nan da muke, shi ma haramun ne, ba daidai ba ne. Dan sussun ku yawan da ake, mu ma ahli sunna muna irin wannan. Yawa shirka ne, a daina yin shi. Ina ba ta an gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi akaramakallah, kai ba rashin kunya ba ne, haka shari'ar musulunci ya karantar. Wani sahabi ya ce, ya rasulullah, ar-rajulu yalqa akhahu ayu'aniqahu? Yace, ya ma'aikin Allah, mutum ne ya da dan uwan shi zai rungume shi? Manzo Allah ce la. Manzo Allah ya ce wa manzo ayan haniya lahu, ya dan sun koyar masa da kai? Manzo Allah ya ce masa la. Ayusafihahu, ya masa musafa ya ce assalamu? Manzo Allah ya ce na'am. Da haka idan ka da mutum ba in hina ake ba, aka ramaka Allah, salamu alaikum. Yau kana tsaye dan ka zana cewa haka ya mika hannu wani keke yana. To abin da musulunci ya faɗa kenan. Ina fata an gane. Dole sai mun kula da ire-iren waɗannan abubuwan. Da haka sujjada shi akwai kuma masu kafa shubuwa su ce ai an ce ai ga annabi Adam mala'iku sun masa sujjada. Na'am. Na'am.
Risinawa haka daga shin wani kashi ne na shirka, ƙaramin shirka ne ko?
A ba za a ce babban shirka ba, amma kuma wasila ce zuwa ga babban shirka. Ai dama ita karaman shirka kamar channel ne zuwa ga babban shirka, shi yasa ake kare ta, ake karewa a lokacin. Ina fata an gane. Ina dan misali kar ka fada a babban, sai aka ce to dan hakan ma kar kai. Wasu suna kawo shi ba, suna cewa ai ga mala'iku sai wannan, to su mala'ikun wa ya ce su yi wa annabi Adam ne? Na farko kenan. Na biyu kuma annabi Adam ba wace suka yi sujjada ma Allah suke sujjada. Shi annabi Adam alƙiblan sujjada ne. Yanzu sa ƙabo muke sujjada. Yanzu kai ka taɓa yin sujjada ka ji wa ƙaba kake yi? Ƙaba ita alƙibla ne, amma wa muke sujjada? Wa Allah muke. Ina fata an gane. Da yawa annabi Yusuf, eh, su ma kaga wato alki annabi Yusuf ne alƙiblan ne, ba shi wasu kai sujjadan ba, shi alƙiblan ne. Ina fata an gane. Jayyid. Ma ta'rifu tauhid al-asma' was sifat? Malai ke cewa me ta'arifin, tambaya ta 19, me ta'arifi, definition din tauhidul asma'i was sifati? Huwa ifradullah bima yahtassu bihi min asma'in wa sifatin. Shine kadaita Allah subhanahu wata'ala da abin da yake banta da shi na daga sunaye ko sifofi. Yanzu daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala akwai al-azizu, mabuwayi. Ina fata gagara ba ɗau shine al-azizu. Ta yi misali wani ya ce ai a cikin mutane ma akwai mabuwayi, to ba irin Allah ba. Shi Allah buwayensa tana sama da na kowa, ba mai cin nasara a kan shi, ba wani daidai da shi. Amma yanzu duk girman mutum, duk ƙarfinsa, duk dukiyansa, wallahi yana in Allah ya kama shi, ko kuma misali a ce in Allah ya turo masa wani abu, lokaci guda ya koma abin tausayi. Kaga mutum ne ana jin tsoronsa, jarumi, amma gan shi yana kwance ba inda iya, sai an ɗaga ya an tayar. To wannan shi ke nuna maka kowa gajiyayye ne. Shi yasa kowane suna na Allah haka yake a zahirinsa. Ina fata an gane. Amma mu ‘yan adam mukan iya sa suna wanda ba haka muke ba. Misali mutum ya sa sunan shi Nazifu. Me Nazifu? Me tsafta, alhali kuma kazami ne. Eh, ko kuma misali a ce Nasiruddini, alhalin kuma Hadimuddini ne, mai rusa addini ne. Amma Allah duk sunan da ka ji haka ne. Yau sunan Allah Aljabbaru, mai girman kai, mai jiji, to haka ne. Daga cikin sunan Allah Alqahharu, mai tilastawa. Daga sunan Allah Arrahmanu, mai yawan rahama. Manzo Allah yake cewa Allah rahamansa ta fi rahaman mahaifiya da take wa ɗanta. Wata rana an kamo wasu bayi, sai wata baiwa An kawo wasu bayi, sai wata baiwa ta zo da gudu ta karɓi ɗanta, ɗan ƙarami haka, yaron yana cikin bayi. Idan bayan ya ta karɓi ɗan shi nan, sai ta fara shayar da shi. Sai Annabi Allah ke cewa, shin kuna ga wannan matan za ta jefa wannan ɗan ɗanta a wuta? Suka ce, ina ya Rasul, ba ta jefa ba. Sai manzo Allah ke ce, to Allah ya fi jin tausayin ku sama da na wannan matan. Kaga yadda mamanka take ji da kai, to wai Allah ya fi son ka, ya fi jin kanka sama da wannan. Ai kaga mutum ya tafi wuta fa, sai dai abin kawai a rasa inda za a yi. Allah yanzu mahaifiyanka akwai da za ta bar ka shiga wuta? To wai fa tausayin da Allah yake mana ya fi fa na mahaifanmu. Kaga mutum ya tafi wuta fa, sai dai abin san yayi yawa, Allah ya kare mu. Da haka kowane suna na Allah ko sifa, Allah ya cancanci wannan suna, ya cancanci sifan. Ina fata an gane. Daga cikin sifofin Allah akwai sauka, annuzulu. Yana sakowa idan dare wato ya kasa kashi uku, kashi ukun ƙarshe na dare. Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa ya ce, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman arziki in azurta shi. Daga cikin sifofin Allah akwai daidaito akan al'arshi. Za mu ce ya daidaita daidaito wanda ya dace da shi. Daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala akwai hannu. Allah yana da hannu. Manzo Allah ce duka hannayen Allah guda biyu dama ne, shi wato ba hagun da dama, shi duka dama ne. Wakilta yadayhi yaminun mubaraka. Ina fata an gane. Daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala wato akwai mene? Akwai gani, akwai kuma ido. Allah ya tabbatar kan shi ido, tajri bi a'yunina walitusna'a ala aini. Ina fata an gane. Daga cikin sifofin Allah akwai ji. Inna khalaqnal insana wa laysa kamithlihi wa huwa as-sami'u al-basir. To kowane sifa ko suna ya tabbata wa Allah, Ahlus sunna muna kadaita Allah ciki, sannan kuma muna tabbatar da ita yin da Allah ya tabbatar ma kanshi. Sabanin Jahamiya, sabanin Mu'tazila, sabanin Maturidiyya, sabanin Kullabiya da makamantansu masu yin tawilin sunan nakin Allah ko kuma kore su, ko kuma mumathila masu kamanta sifofin Allah da sifofinsu. Ahlus sunna ba sa ɗaya a cikin wannan. Ina fata an gane. Jai tambaya ta 20, malai yake cewa qala ta'ala, Allah ce laysa kamithlihi shay, babu wani abu wanda ya kasance kwatankwacinsa cikin halittunsa. Ba wani abu da zaka ɗauka ka ce kwatankwacin Allah haka yake, babu. Ina ba ta an gane. Allah da ya ce yana ji, ba irin jinka ake nufi ba. Shi jin Allah abin da ka faɗa cikin zuciya ma ya ji. Amma ni yanzu abin da kake faɗa cikin zuciya na sani, amma shi Allah ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ya san abin da ha'intan idanu yayi da kuma abin da ke ɓoye a cikin mene, a cikin zuciya. Ina fata an gane. Allah yana gani, gani ba irin nawa ba. Allah yana daidaito ba irin daidaito na ba. Allah yana sauka ba irin sauka ta ba. Amma rasul jarima da ire-irensa suka ce, to yanzu an ce Allah yana sauka, to a wani dare kenan? Domin yanzu wata ƙasan yanzu fa rana ne, sai bayan awa 5 ne za su shiga dare. Sannan wata ƙasan bayan wannan ƙasan ta gama darenta, sai wata ƙasa ta shiga darenta. Bayan wannan ta gama, ya ce to shi Allah bai da aiki kawai bayyana a cikin daren riƙa. Sannan a wani dare zai bayyana? A cikin daren Saudiya zai bayyana ko na Najeriya ko na China ko na India? A wani dare zai bayyana? Kaga wannan lissafi ake yi na mutane wa Allah subhanahu wataala. Ni ne in na bayyana a daren Bauchi ban yi son bayyana a daren Saudiya ba. In na bayyana a daren Saudiya ban yi haka Allah shi ma yake. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira wa ma qadarullah ka qadari. Ba san Allah ba. Ke za su ke masa wannan abin nan ɗin. Yanzu ka duba zallar rana karama daga cikin halittun Allah, sai ganta a cikin nan anguwan. Da za ka hau mashin ka tafi gwangwangwan, sai ganta a can. In kai anguwan jaki. Ko ba haka ba, da za ka shiga mota ka isa garin Miso, sai ka ganta a can. Kana ƙara sagon mega kuma tana nan ga tana a sama. To sai Allah ne yake ce wai yana zaga wani abin nan. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
An ce duba a halittar aljanu ma ya sha ban, gashi nan ya yi kusan kamanci, amma kuma ya sha kansu.
Na'am.
Saboda yanzu haka aljani muna nan zai sallama ga ishansa a Saudiya.
Haka ne sosai ma. Yanzu kaga aljanu ƙwarai da gaske, wannan misali ne mai kyau. Halittu ne na Ubangiji, amma fa yanzu aljani daga nan sai ya tafi America a cikin sakan 10 sai ya isa America. Yinda iska take tafiya haka suke tafiya. Qala ifritun min aljinni ana atika bi qabla an taquma min maqami wa inni alayhi laqawiyyun amin. Wa qala alladhi indahu ilmun min ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfu. Yace Annabi Sulaiman, kafin ka kifta ido zan ɗauko maka gadon Bilkisu. Kuma haka ya faru. Kafin Annabi Sulaiman ya kifta kawai ga gada a gaban shi. Shi kan shi Annabi Sulaiman da gani ce, kai, hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkur am akfur.
Ya ce wato wannan falalan Allah ne fa, dan ya jarrabe ni ya ga zan gode ko kuma zan kafirce. Ka san wani shi daga ya ci nasara ya cika baki, ai dan ma kaɗan kuka gani ma. To amma su mutanen kirki daga Allah ya musu wani baiwa, to ba sa alfahari, ba sa cika baki akai. Ina ba ta an gane. Da haka laisa ka mithlihi shay'un, amma kuma huwa samiul basir. Allah shi mai ji ne, sannan albasir kuma shi mai gani ne. Kaga ji wanda ya dace da zatinsa, ba irin ji nawa ba. Sannan albasiru mai gani ne, ba kuma gani wanda ya dace da, wato gani wanda ya dace da zatinsa, ba irin nawa ba. Tambaya ta 20, udhkur ba'd anwa'il ibadati. Malam ya ce ambaci wasu sashin ibada, ambato mana sashin ibada. Min anwa'i, har daga cikin nau'ukan ibada akwai addu'a. Kaga dai addu'a ita ake ta kawo mana. Wal istighatha, neman agaji. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Wannan an ta sauka ne a lokacin yaƙin Badar. Annabi Allah, kamar yadda zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas. Annabin Allah ya fito yana addu'a har bargon shi yana faɗuwa, dan ya ga rundunan kafirai ga sunan 1000 da ɗoriya da dawakansu. Raƙuma ake yankawa a rana, ana kiɗe-kiɗe irin za a yi kifuwa ɗaya kwalewa musuluncin nan. Ana ta wannan. Da kuma shaidan shi ma ya fito a sifan wani tsoho, rasul jarima na wancan lokacin, yana ta zaga su yana cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ce ba wanda ya ci nasara akan ku a cikin mutane, wa inni jarin lakum, ina tare da ku. Amma falamma tara'atil fi'atani, kasan dama shi da haka yake. Duk lokacin da ya tura dan adam sai ya gama nitsar da kai sai ya tsere, ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Wallahi haka yake. Shi yasa duk wani wanda ke sabo yau a duniyan nan, daga ya fada cikin sabon, yana gama sabon sai a sa masa wani bakin ciki da damuwa. To dama shaidan ne yake zayyana masa wannan sabon, yake nuna masa. Wani sai ga mummuna abu fa, a faman zuyina lahu su amali, ya ga shaidan ya kamanta ya kayata wa mutum. To amma daga mutum ya fada cikin wannan barnan, sai shaidan ya gudu ya bashi, sai kuma damuwa da bacin rai. Allah ya kare mu. Da haka da ya ga mala'iku suna sauka ya ce inni alama la tarawna, ni na ganin abubuwan da kuke gani, abin da ba kwa gani, inni akhafu Allah, wala ni ma tsoron Allah nake. Da haka manzo Allah da ya ga wannan taron kafiran ana ta kiɗe kiɗe ana yanka raƙuma, sai annabi Allah ya tsaya yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a har bargon shi yana faɗuwa. Sayyidina Abubakar sai ya zo ya daga wannan bargon ya ce laqad alhata ala rabbi, ya ce ya ma'aikin Allah, ka nace wa Ubangijinka ya yi haka addu'an nan, ko ba kai ba ne kai wannan addu'an Allah ya karɓa, ballantana kai. Ko ba kai ba ne, ko wani gama gari ne ya wannan addu'a Allah ya karɓa, ballantana kai. Annabi Allah yana shiga tantin sa kwa, sai Allah ga rundunar mala'iku suna sakowa, yana sauke ne sai ga rundunar mala'iku suna sakowa. Allah ce istasghi suna rabb fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdif. Ranar mala'iku ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya rundunan su mutum 5,000 ne suka sauka a cikin mala'iku 5,000. Mala'ika ɗaya fa shi kaɗai ya isa ya kifar da duniyan nan. Amma na nuna maka gatan da annabi yake da shi, da tsaro da security da ke da shi. Allah ya ce to mala'iku 5,000 su sauko a wannan ranar. Annabi Allah ya fito yana cewa sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ya ce da sannu za a fasa tawagansu, za ma su juya baya su tsatsere. Dan kaga mutum ranan ya sha to kafan shi da ta kai shi. Yawwa, amma manyan kafirai kaf a ranar da aka kashe su. Da Allah ce inna kafainakal mustahzi'in, wannan mustahzi'un ɗin nan kaf ba wanda ya tsira. Bayan an gama aka ringa jawo gawakin su ana jefa su a cikin rijiyar Kalibu Badr. Sai manzo Allah yake cewa ya tsaya a kansu, ya ce faqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Manzo Allah yake cewa mu kan mun tarar da abin da Allah ya mana alkawari gaskiya ne, za mu ci nasara akan ku, mun ci nasara. Shin kuma kun tabbatar da, wato kun tarar da abin da Allah ya muku alkawari na azaba? Ya sai na marka cewa ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha. Yace amma ki Allah, me yasa kake magana da jikunan da ba rayuka a jikinsu? Sai annabin Allah ya ce wallahi sun fi ka jin abin da nake faɗa musu, suna jin sarai abin da nake faɗa. Da haka al-istighasa ba a neman agaji, ka ke ne ka samu formula. Daga ka faɗa wani bala'i ko kana hango wani bala'i, to daga hannu kai ta roƙon Allah, ba ruwanka da komawa gurin wani ko wasu, daga hannu ka roƙi Allah. Wata musiba ta ka faɗa cikinta, wallahi Allah nan da annabi ya roƙa ya turo taron mala'ikun nan har yanzu yana nan. La ta'khudhu sinatu wala nawm.
Allah na wanda Annabi Ibrahim ya roka, Allah ce kulna ya na rukuni bardan, har yanzu yana nan, baya bacci, baya gyangyaɗi, baya tsufa, baya mutuwa. Allah nan da Annabi Nuhu ya ce masa in anni maghlubun fantasir. Annabi Nuhu da ya ga abu sun kulle masa ta ko ta ina, ana ma gargaɗin kashe shi bayan duka da ake masa da menene, sai ce rabbi anni maghlubun, ya ce Allah an ci nasara a kaina, an yi rinjaye, fantasir, Allah ka kawo mun ɗauki. To har yau fa Allah nan yana nan. Allah da Annabi Yunus kifi ta haɗiye shi, ya ce wato wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak. Allah ya sa wannan kifin ta to yana nan. To me yasa ka koma gurin wani koma bayan Allah? Da kana fadawa bala'i ka nemi agajin Ubangiji, shine al-istighatha. Ina fata an gane. Wal isti'anati, neman taimako. To fa iyyaka na'budu kenan wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta, kai kadai muke neman taimako. Amma arna mushrikai, wanda aka shayar da su da guban shirka, yau aka shayar da su da nonon mushrikai, suka zo suka ci ayan zagi annabi. Da aka ce kar a nemi agajin kowa sai na Allah, cewa an zagi annabi. To yanzu kai baka yarda shi kadai Allah nemi agajin sa ba? Da suna cewa to yanzu shi annabin bai kai a nemi agajin, to yanzu kai kana ga Allah shi ya kasa, sai an raba masa wani arne, sai an raba masa wani ya mushrik ya kafir. Da haka alisti'ana shine neman taimako. Ba a neman taimakon kowa sai Allah, musamman abin da bawa ba zai iya ba sai Allah shi kadai zai iya. Na ji jaki baka jin bugu, wata yana faɗa yana cewa ai ka ce wai akwai abin da ake nema a gurin Allah da akwai abin da kuma ba a nema ake nema a gurin bawan Allah. Ya ce wannan shine ma asalin shirka. Ce hauka kenan. Ka san shi bayan hauka ina ga wani sa'in sai ya dan afa wasu ƙwayoyi yake zama. Ce asalin hauka kenan. Sai yake cewa ai duk abin da ma za ka nema a gurin Allah za ka samu Allah ya sa shi a hannun wani bawa. Da ya faɗi wannan a lokacin sai na ce to ba mun, na ce ai Allah shi yake fitar da rana ko ya kau da ita. Na ce to gaya mana bawan da aka ba shi wannan, wani bawa ne? Dan ya ta kawo misalai kan cewa ai ga Annabi Isa ya kashe ya raya, ga wani. Na ce to mun ji, gaya mana wanda ke kawo rana, Allah ya bashi wannan kawo rana da abin nan ɗinta.
A nan ne ba ku yi
Fa wita alladhi kafara, kamar yadda wancan asalin babban arnan shi ma Annabi Ibrahim ya kure shi, ya ce kala ana uhyi wa umit, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. Ya sa aka kawo masa prisoner guda biyu a prison, ya soke ɗaya ya kashe shi, ɗayan kuma ya ce ka koma. Sai ya ce masa ana ya ce Annabi Ibrahim ana uhyi wa umit. Sai Annabi Ibrahim ya ce to fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib. Allah ya tafi wita alladhi kafara. To Allah shine yake kawo rana daga mabuɗanta, kai kuma kawo mana ita da gunda take faɗuwa. Allah ce sai kafiri ya kunyata, aka kura kafiri. Da haka wato alisti'ana nau'i ne na ibada, baya kowa sai wa Allah. Wa dhabahul qurban, da kuma yankawan da ake yin shi don kusanci. Yawa shi ma ba a yin yankawa kowa sai wa Allah. Misali wasu aljanu sun shiga jikin wata suka ce ba za mu fita ba sai an yanka bakan kaza. Aka biye musu aka yi wannan yankan, an yi babban shirka, an kafirta. Ina fata an gane. Ko kuma mutum ya yanka wa wani shehi, ya kira sunan wani shehi ya wannan yankan, ya zama arni. Ina fata an gane. Wadhabahu qurbani ko wan nazar da bakance. Bakance shine misali ka ce ya Allah in ka sa na ci waye zan yi azumi 10 a jere. To shi ma wannan ba a yi wa kowa sai wa Allah. Duk da yin shin a shari'a ma makaruhi ne. Yau in zaka yi ibada wa Allah ba sai ka sa, in zaka roki Allah ba sai ka sa masa wani sharadi ba. To amma in zaka yin kai da wane? Kai da zallan Ubangiji. Ina fata an gane. Wal khawfu, da tsoro. Yawa tsoro irin na ibada, akwai khawful ibada, akwai khawful tabi'a. Tsoro na ɗabi'a wannan kowa yana da shi, har annabawa suna da shi. Ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a lokacin da ya jefa sandan ta zama maciji, Allah ce walla mudbiran walam yu'aqib. Allah ce bai kakkauta bai fita da ɗan karan gudu Annabi Musa. Kaga wannan tsoro ne mene? Na ɗabi'a. Ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, yana cikin sallah a gurin ibadansa, kawai sai ga mutum biyu sun duro ta cikin katanga. Gunda Allah ce wadhkur abdana Dawuda dhal aid innahu awwab idh urida alayhi bil ashi safinat. Ba wannan ba, can farkon da yake cewa wasbir ala ma yaquluna Wadhkur abdana Dawud dhal aid, haka ne, innahu awwab. Inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wat tayra ma kullun lahu awwab. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fassala al-khitab. Wa hal ataka naba'u al-khasmi id tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum. Allah ce sai ya razana da su. Yana zaune kawai yana cikin ibada, sai ga mutum biyu sun duro ta garo. Fa fazi'a, Allah ce sai ya razana da su. Ina fata an gane. To irin wannan tsoro na halitta har annabawa suna da shi. Amma na wani irin tsoro ake nufi? Shine tsoro na ibada. Misali, ka ringa jin ta'asirin wani zai cutar da kai sama da Allah. Wani ya zo ya ce za ka gani, kawai ka tafi ka zauna kana ta tunani, na shikenan na shiga aku, ni wani tun da ya samun abin nan nake ganin ba daidai ba, ai wane ne ya samun hannu, tun da ya samu nake ne, to ka zama mushriki. Yawa, idan mutum ya ce za ka gani, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. La yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ko da sharrin ya same mu, ba kai ka sa ya same ni ba, Allah da ma rubuta zai same. Yawa, da haka idan mutum ya ce ma za ka gani, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. Ta yi misali a ce yana faɗa hakan, kana tafiya kuna rabuwa da shi ka faɗa mashin ɗinka, to kar ka taɓa kawo a ranka wai shine da ya ce za ka gani ya same ka. Da haka khawful ibada wannan wa Allah shi kada yake yi. Sannan akwai wato arraja'u, fata, shi ma fata irin na ibada, ka ringa fatan abin da ke gurin Ubangiji, ka ringa jin kwaɗayin aljannansa. Ina fata an gane. Ka dinga yin kwaɗayin rahamansa, shi ma wannan ibada ne. Sannan at-tawakkul, dogaro, ka sake dukiyanka ka cokama Ubangiji. Yawa, ka ji ba ka da wani dabara, ba ka da wani abin nan sai a gurin Ubangiji. To shi ma wannan nau'i ne na ibada. Ina ba ta an gane. Ko da shi abin da nake gaya mana shine ƙarfin dogaranmu da Allah ya zamanto sama da wayanmu, ya ninninka wayanmu da dabaranmu. A rayuwa kada ka yadda mene, kar ka yadda da dabarunka. Eh, ba laifi ba ne ka yi dabara, amma ka sanya dogaro da Allah shi yafi. Yau ba dabaran ba ne ke sa suke fadawa cuta. Eh, ga mutum yana sana'a amma ya zama shahararren macuci, kuma kawai dufa ne manyan kuɗi ne, duk na manyan kuɗi ne. Kaga akwai rashin dogaro da Allah. Amma in ka dogara da Allah, ka ji Allah shi ke azurtawa, ka tashi kai sana'an, ka kama sababi, to Allah sai ya rufa maka asiri. Amma idan ka yadda da wayanka, kana ga ai haɗa kashin kan nan da shi zaka bi, to shikenan sai Allah ya zara hannunsa a cikin abin nan. Yau kun san tsaban gishi na mutanenmu, wallahi wannan karan nake jin labarin. Kun ga wannan kuka da ake miya da ita, wai ta ma yanzu wai ashe har mis ake yi da wasu abubuwa a ƙara. Wallahi wannan karan nake jin labari. Wannan lalle da mata suke yin nan, wai shi ma akwai yanzu na ɗan jabu. To ba dole mu samu mugayen shugabanni ba. Yanzu ba irin wannan fa masu kukan masu kare su da ba za su zo suna zagin shugabanni. A to kai ma mugun kanka, ai dole ka samu kai ma mummuna abin nan. Ai shugabannin a cikin mu suke fita, ba a cikin wasu mutane na daban ba. Da haka wato ƙarfin dogaranmu da Allah ya zamo sama da dabaranmu da wayanmu. Kana neman wani abu, ka dukufa wa Allah, ka rataye zukatanka, zuciyanka wa Allah. Ka jin Allah ya baka ka samu, in Allah ya hana ka ka rasa. Ina fata an gane. Wattawakkul wal inabatu, da komawa zuwa ga Allah, wato ka koma zuwa ga Ubangiji, zuciyanka ta rataye wa Allah. Wal muhabba, da tsananin ƙauna, ya zama to ka fi son Allah sama da komi, sama da kowa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ko annabin Allah ka so shi sama da Allah, ka zama arni. Ko annabin Allah ka so shi daidai da Allah, ka zama arni. Dole ka so Allah sama da komi, sama da kowa a kanka. Ina ba ta an gane. Na'am. Wal khashiya, da tsoro wanda ke haɗe da mene? Da ilimi. Yana da bambanci da alkhawf. Suka ce alkhashiya shine tsoro wanda ke haɗe da mene? Da ilimi. Kana tsoron Allah tare da mene? Ilimin saninsa. Ina ba ta an gane. War ragabatu, inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. War ragaba, da kwaɗayin abin da ke gurin Ubangiji. War rahaba, da firgicin abin da ke gurin Ubangiji. Wato ana so ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyun. Ar-ragaba, kana kwaɗayin duk rahaman da ke gurin Allah, aljannansa. War rahaba, da kuma firgicin azabansa. Kar kawai ka zo na ka ce a aini ayyukan da nake yi na alkhairi aljanna babu makawa. Kar kuma ka ringa cewa anya ni aljannan ma zan shi, anya ni ba dan wuta ba ne. Akwai wani dan sauro suka a garin nan wanda ya mutu, wai yake cewa wallahi shi wuta ko ta windo ya fada. To ya mutu, Allah ne san yin da lamarin sa yake. Ya fada wutan ta windo, wallahu alam. Eh mana, Allah ya yafe masa, wallahu alam.
Yawwa, in ya mutu a musulmi kenan. In ya mutu a musulmi sai Allah ya gafarta masa. In kuma dama arne ne shikenan, ko bai fita, ko bai dira ta ƙofa ba, ai ta windo ba, ta ƙofar ma zai shiga. Ina fata an gane. Allah ya kare mu. Da haka ana so ka bauta Allah tsakanin arrahaba war raghaba, tsakanin firgici da kuma mene kwaɗayi. Kana kwaɗayin aljanna, kana kuma tsoron mene wuta. Kar ka zama to kawan sufaye. Su sufaye suna kawai ai su yanzu Allah ma bashi suke bin Allah. Shi yasa wani yake cewa idan har ka bi Shehu da ka san audiyon ya yaɗu sosai, ya ce in dai kana ɗariƙa Tijjaniya, ya ce wallahi ko ka ki ko ka so, in dai ka mutu nan tashi kada ka je filin tashin kiyama, ce wallahi ɗaure ka za a yi, ko ka ki ko ka so ya an ja ka zuwa aljanna, ɗaure ka za a ja ka zuwa aljanna. Kaga wannan rudi ne na shaidan. Da aka zamanta zuciyanka tsakanin mere, tsakanin alkhairi da kuma wato tsakanin tsoro da fata. War ruku, haka nan ruku ba ya kowa sai wa Allah ibada ne. Wasu sujudu da sujjada, wal khushu da khushu, ina fata an gane, tsoro na Ubangiji, wat tadallul da kankan da kai, da zaman to inda kake kankan da kai wa Allah in kana cikin sallah, inda kake kankan da kai da khushu'i da tadallul, baka kankan da kai a ko ina a duniyar. Amma fa mu yau a cikin mutane akwai mutanen da wata riga da zai tafi masallaci da ita, wala ba zai yi wa gaban gwamna da ita ba. Da za a ce gwamnan gwamnati yana neman ku, to sai ya kura a daka can ƙasan akwati. Amma idan zai tafi sallah ko ta jallabe shi da ajiye akan ƙofa, kawai ya jawo ta ya raba ya tafi. Kaga wannan akwai rashin girmama Allah. Girmama Allah ka ya zamanto sama da na komi, sama da na kowa. Akwai wanda ke girmama ogansa a ofis, inda ke tsayuwa ya tsit, baya motsi, baya haka a gaban Allah yana sallah. To girmama Allah wato nau'i ne na ibada, kankan da kai a gaban Allah. Shi yasa Dan Fodio yake cewa da za ka yi laifi wa Allah in ka zo tuba, ya ce son samu ka sa fuskanka a ƙasa, ina ba ta an gane, ka sa kayan kaskanci. In kana da wata yar yagaggen riga ka sa fuskanka a ƙasa, ka kankan da kai, ka roki Allah. Wa zikiru, da kuma zikiri irin na sunna, ba na rawa da rangaji ba. Wa qira'atul qur'ani, da karanta alqur'ani, babban ibada kenan, babban zikiri, afdalu zikir alqur'an. Kowane karafi dan ka karanta alqur'ani lada 10 ne. Na'am, tambaya ta 20 da wato ɗaya, ma a'zamu ma naha Allahu an, me abu mafi girma wanda Allah ya hani akan shi? A'zamu ma naha anhu ashirk, abu mafi girma da Allah ya hani akan shi wato shine shirka. Ka kishin mene? Tauhidi. Huwa ibadatu ghairillahi ma Allah, shine roƙon wani Allah tare da Allah. Shi ba mushriki, ku gane, ba wai bai bautan Allah ba ne, yana bautan Allah amma yana hada shi da mene? Da wani. Yanzu mushrikan Makka suna bautawa Allah. Asali ma addinin da ya kafa garin Makka tauhidi ne, aqida. Tunda Annabi Ibrahim su suka fara zama a wannan gurin, shi da ɗan shi Annabi Ismail. To a wannan gurin kuma karantar da tauhidi suka yi da aqida. Wa ya fara shigo musu da gumaka da ya fita kasan makwabta? Shine wannan Amr ibn Luhai al-Khuzai, wanda maza ce ya ga yana jan hanjinsa a wutan jahannama, ya gan shi. Wanda Amr ibn Luhai shi ya fara kawo musu, amma da Jaziratul Arab Hanifiya suke bi, wato shine addinin Annabi Ibrahim, bautan Allah shi kadai. To bayan ya kawo musu gumaka, da ya fita irin ƙasashen ƙetare, ya kawo musu gumaka, ya zo musu da fikiran gumaka. Misali, in wani mutumin kirki ya mutu a sassaki gunkinsa, ire-iren wa'annan. Sai gumakan kullum ana sai zaman to ma duk wata matsala in kana da shi akwai gunkin da ake roko. Eh, akwai gunkin da in talauci ya maka yawa gurin shi ake tafiya. Akwai na neman aihuwa. Kai bayan waɗanda suke ɗakin Ka'aba 360, to kowa a gidansa kuma akwai gunkinsa shi ma. Sannan kuma akwai pocket gunki wanda ake tafiya da shi. Eh, wannan shi kuma shi ake tafiya da shi. Ai zaka yi tafiya ba Allah ne, so za a ɗan yi ɗan daidai wanda ake sa shi a aljihu. Allah kare mu daga shirka. Da haka shirka shine bautan Allah tare da wani Allah. Kana sallah kana roƙon Allah, amma kana roƙon waliyai. Kana roƙon Allah, in ka zo faɗuwa kana kiran shehunai. Wannan shine asalin shirka. Ina fata an gane. Qala ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yake cewa Allah baya gafarta laifin a masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna dhalika, abin da bai kai shirka ba Allah ce yana gafartawa liman yasha ga wanda ya so. Muka ce idan mutum zai zamanto shine shugaban barayin Bauchi State, in ya mutu baya shirka, in Allah ga dama zai gafarta masa. Mutum ya zamanto shine shugaban shaye-shayen Bauchi State ko Najeriya ko West Africa, ina ba ta an gane, ko South Africa ko duniya ma ga baki da, in ya mutu baya shirka, in Allah ya ga dama zai ce tafi aljanna.
Ai mun sha karanta hadisin sahibul bidaqa ko hadisi Abdullah bin Amr daga cikin Sunan Tirmidhi, duk ayyukansa na sharri ne. Manzo Allah ce ko ne an buɗe fefan maddal basar, iya ganin ka ba za ka yi ganin ƙarshen fefan ba, duk haɗa kashi ne da barna. Sai Allah ce shin kana da wani alkhairi? Ya ce babu. Sai Allah ce fa innaka la tuzlam. Allah ce ba za a zalunce ka ba. Sai a ɗauko wata yar fefa, a jiki akwai la ilaha illallah. Wato duk barnan shi nan akwai tauhidi, akwai aqida. La ilaha illallah shi tana nan daren bata tabu ba. Shi dai ba sha haɗa kashi, yan sace sacen shi, shaye shaye, duk wani tsiya yana yi, amma dai tauhidin nan ya haɗa Allah da wani babu, baya yi. Sai a kawo masa takarda la ilaha illallah, sai ce ai wannan la ilaha me za ta yi a wannan takardu 99, kowanne iya ganin ka? Sai Allah ce fa innaka la tuzlam. Sai a sa la ilaha illallah nan a mizani, a sa takardu 99, sai la ilaha illallah ta rinjayi wa'annan fefofi guda 99. Manzo Allah yake cewa da za a sanya sammai bakwai da kasai bakwai a mizani, a ɗauko la ilaha illallah, to da hai ta rinjaye su. Kun ji girman tauhidi? Amma idan mutum ya mutu yana shirka, duk aikin alkhairin ka kayi a banza. Allah ya kare mu daga shirka. Na'am, ma nau'u shirk, ma nau'a shirk, ma ne ke cewa wasu nau'uka ne guda biyu na shirka. Ma ce annahu al-awwal ash-shirku al-akbar, shine shirka mafi girma, huwa kullu ma sammahu Allahu aw rasuluhu shirkan. Shine duk wani abin da Allah ya kira shi ya ce masa shirka ne ko annabinsa, to babban shirka ne. Wa zai ba misali abin da Allah ya kira shi a matsayin shirka ko annabi Allah ya kira shi a matsayin shirka? Na'am, na'am, jayyid. Eh, ba mu ai dalilin muke so muka ce a ina ne. Na'am.
An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka.
Eh, to annabi Allah ya kira shi shirka. Na yana mana bayani akan shirka, shine duk wani abin da Allah ya ce shirka ne, babban shirka. Duk wani abin da Allah ya kira shi ya ce shirka ne ko annabi Allah ya kira shi ya ce shirka ne. Na'am.
Sai ya ce kafirci ne wanda ta kahinan aw
Je to bari mu karasa karatun. Bari za mu dawo. Aure su shirkan aw wa akhraja sahibahu min al-islam, ga sauran karatun. Sannan kuma ya cire mutum daga musulunci. Allah ko manzansa ya kira shi da shirka, sannan wannan abin ya cire mutum daga musulunci, ya mai da shi layin kafirai. Na'am, waye sallama tana? Na'am. Na'am.
Akwai wannan fannin da zai ke cewa inna ruha wa tamani.
Shirk, asant. Manzo Allah yake cewa innal mene inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirk. Annabi Allah yake cewa lallai ruqiyya da ake na jahiliya, ana kiran sunan aljanu da rauhanai, ina fata an gane, wat tama'ima da layu da ake daurawa, wat tiwala da abin da ake na hada soyayya bi ta zaizai. Eh, a kulla soyayya a ce ai in dai kika hada kaza da kaza ko ka samu laya kaza ka hada kaza da kaza, to shikenan kin gama da shi. Da za ki ce zauna zama zai, da za ki ce tashi tashi zai, da zai karɓo salarin su ki ce miƙo, ko kuma na sanya ƙiyayya a sanya abin nan. To manzo Allah sai kira ce shirkun, wato shirka ne. To wannan shirka ce babba wanda take fitar da mene? Take fitar da mutum da musulmi. Manzo Allah wani da ce man allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye lata, manzo Allah ce da hakika ya shirka. Ka kenan daura laya mene babban shirka ne. Na'am. Malaka mana ka daga mu. Na'am. Na'am. Eh, wannan ai an zo ana tsoratarwa ne akan shirka, ba an kawo wani abu ne aka ce shirka. Jai misal ibadatul asnami, malaka misalin bautan gumaka, ina ba ta an gane, wal amwati, wato da matattu, wasujudi da ghairillah, da sujjada wani Allah. Ina ba ta an gane, mutum ya mutu, mutum ya zama yana bauta masa, to babban shirka ne. Mutum ya mutu ya narke, ƙasa ta cinye shi, ka je kabarinsa kana roƙon shi, to ka yi shirka. Yanzu fa waɗanda kai, Allah ya kare mu, Allah ka raba mu wato hawa keken bera. Yanzu wanda suke zuwa rasin irin su rasil jarima ba san wani hali suke ciki a cikin wannan kabarin ba. Tai ma yanzu tsutsotsi sai sun gama cinye shi, tai ma kashin shi yanzu ya fara zama abin nan, tai ma yana halin haula'i ne, shi kanshi yana karɓa yana ci. Amma mutum ka je ana ta sunkuyar da kai ana roƙo. Ai wallahi in ka sake Allah, duk abin da ka kama, ka kama fanko. Amma Allah shine garanti. Malam, kana da garanti na zaka tafi gurin wani hayaniya. Ina ba ta an gane.
Malik ce da haka wannan manyan shirka ne. Annahu thani ashirkul asghar, karaman shirka, wa kullu ma jaa fi shari'ati annahu shirkun wa lam yukhrij sahibahu min al-islam. Shine dai abin da ya zo a shari'a aka ce shirka ne, amma bai fitar da ma'abucin shi daga cikin musulunci ba. Wannan shine karaman shirka. Shine ma ce mislu al-halifi bi ghairillah, mutum ya rantse da wani Allah. Kaga ya zo a cikin shari'a, man halafa bi ghairillah faqad ashraka. To amma ai wanda ya rantse da wani Allah bai zama kafiri ba, kenan karaman shirka ne. Wani ita karaman shirka kuma hanya ce ta zuwa mene? Babban shirka. Irin masu rantsewa da kwaran kwatsa, kan ce kwaran kwatsa ko aradu, to wannan duk rantsuwa ne na shirka. Na rantse da rawanin sarkin garinmu, ko na rantse da kabarin babana, da ana yin wannan a ƙauye. To duk nau'i na rantsuwa ne na shirka. Kamar da su lokacin a jahiliya suke cewa billati wal Uzza, ce na rantse da Lata, na rantse da Uzza. Ina fata an gane.
Suna ma da su ce na rantse da Allah da Annabi.
Na rantse da Allah da annabi, wannan duk ƙaramin shirka ne. Ko na rantse da annabi.
Wannan an saba.
Yan bidiya sun saba irin kace na rantse da annabi, to wannan shirka ne. Da za ka musu magana ce yanzu annabin ne ba za a rantse da shi ba, eh shine ba za a rantse da shi ba. Duk lokacin da nabi ya zama kar ka tsaye san ka ce eh shine ba za a rantse da shi ba, mu je tambaya ta gaba. Eh sosai ba, ce masa shine ba za a rantse da shi ba. Yawwa, rantsuwa hakki ne na Allah, ba a rantse da kowa sai Allah. Na'am.
Yadda mutane suke kamar nan masu cewa don Allah da Annabi.
Na'am.
Shi kuma yaya, menene matsayinsa?
Ba daidai ba ne. Sai dai ka ce dan Allah shi kadai, ba a ce dan annabi, shirka ne. Ina fata an gane. Wani rantsuwa wani girmamawa ne da ba wanda ba wani mai samu wannan girmamawa sai Allah shi kadai. Ina fata an gane. Annabi yana da girma, yana da matsayi, ina fata an gane, amma bai kai Allah ba, ba ma sa'an Allah ba ne, ba ma tsaran kai, baya ma kusa da Allah. Allah yana sama, annabi yana ƙasa. Sunan annabi bawa, sunan Allah Allah. Kawo ko bawa da ubangida ba sa zama ɗaya, ko suna zama ɗaya? Abdun wa rabbun kaifa yajtami'an, kaifa yajtabihan? Bawa da Allah ya za a ce sun zama ɗaya? Kaga ba ɗaya ba ne. Wala muna yawan kawo annabin nan ne sabiya da yau inda mutane suke ɗauka annabi a matsayin Allah. Inda ba da haka ba wannan misalan ma da ba za mu kawo su ba. Amma wallahi yin da mutane yau, musamman yan bid'an kanan nan, musamman Kano tumbin giwa tumbin shirka, su a gurinsu da Allah da annabi duk ɗaya ne. Su ba lokacin da dakta ya ce ko annabi ba, duk da ba shi bai ma ce ko ɗin ba, su ne suka ɗauko ko ɗin dole suka shigar masa. Suka shigar masa a ciki. A lokacin da ya faɗi wannan maganar fa mamaki suke, a ce yanzu annabin ne za a ce ba zai, wai mamaki fa suke yi.
Kuma manyan su a can.
Manyansu da ƙananunsu. Mu muna musu kallon sokaye mushrikai, su kuma suna mana kallon abun mamaki, yanzu annabin ne. Ai abin da asali mushrikan Maka suka dinga mamaki fa, aj'al al-alihata ilahan wahida, ka inna hadha la shay'un ujab. Ce yanzu a sanya alloli alloli da yawan nan a ce wai ɗaya ne kawai, a ce ɗaya tak. Suka ce inna hadha la shay'un ujab, ce lalle wannan abun mamaki ne. To su ma ba haka lokacin ne, wasu suna mamakin mu ne, mu muna ta musu kallon mushrikai arna, so suna mana mamaki, yanzu annabi ne ba za a roki, annabi ne ba za a roke shi ba. Me yasa? Saboda shi bawa ne, Allah shi kada yake roko. Na'am. Misal wa yasirir riya, da wato riya yar kaɗan kenan. Babbar riya tana iya zama babban shirka, amma riya yar kaɗan haka, misali kana ta karatun Qur'ani sai ka ji an ɗan wulga, sai ka ɗan canja sauti. To wannan yasirir riya ne. Ko kuma ana cikin karatu sai wato kana cikin karatu sai ka ji an yi kabbara an ce na'am, sai ka ɗan ƙara gyara murya. To wannan ƙaramin shirka ne, ba ta fitar da mutum daga musulunci. Sai dai a ce mutum ya ji tsoron Allah ya bari, tana ɓata aiki. Inda babban shirka take ɓata aiki, to haka nan karaman ma. In ka zo kana karatun Qur'ani, iya daidai inda ka karanta ba riyan, kana da ladan shi. Amma gun da ka ji mutane sun zo ka ɗan gyara murya, to ba lada. Iya ladan kan kenan daɗin da suka ji. Man samma samma Allahu bihi kenan. Wa qawlu ma sha Allah wa shi'ta, da cewa Allah ya so kai ma ka so. Da ba dan direban mu nan ya iya mota ba, da ba dan Allah ya kare mu da direban nan ya iya tuƙi ba, da mun mutu. To wannan shirka ne karama. Ina ba ta an gane. In Allah ya so sannan kai ma ka so, gobe za mu je guri kaza. To wannan ƙaramin shirka ne. Ina ba ta an gane. Wa summiya shirkan asghara li'annahu wasilatun lil wuqu'i fi shirk al-akbar.
An kira waɗannan abubuwan ne ƙaramin shirka sabila da wasila ne, channel ne, hanya ne na zuwa babban shirka. Wannan abubuwan duk da muka lissafo sukan iya kaiwa gaba mene? Babban shirka. Tambaya ta 23, mata waƙa awwalu shirki fin nas? Yaushe ne aka fara samun shirka na farko a cikin mutane? Me tarihin shirka na farko? Waƙa awwalu shirkin fin nas fi qaumi Nuhin. Shirka ta farko an samu ta ne a cikin mutanen Annabi Nuhu. Ibn Abbas yake cewa sai da aka samu generation 10 akan tauhidi. Karni bayan karni, karni, karnin ma ba wai irin da yanzu mu generation a shekara 100 ne. Su kuma lokacin ba ma haka ba ne, shekara dubbai ne. Generation shekara dubbai ne a wancan lokacin su. Tunda shi kanshi Annabi Nuhu shekaran wa'azi da ya 950 na zallan wa'azi. Kaga a lokacin mu kusan generation nawa kenan? Generation nawa kenan? Generation 10. To a su generation din ma ba ma irin namu ba. To a irin lissafin generation din sai da aka samu generation 10 dukkan su kan tauhidi ne, ba a san shirka ba. Ba a san me shirka ba. Har sai da wato aka samu wasu shehunan malamai kamar yadda muka yi bayanin su jiya. Ce manyan malamai ne irin su Shehu Yahusa, walittakansa ya fi na Tijjani, ya fi na Inyasi. Tunda shi na Inyasi lalime ne a duhu, amma wallahi Shehu Yahusa shehu ne waliyi ne. Shehu Ya'uka shehu ne waliyi ne. Shehu Ya Gusa, Shehu Nasara, duk mutanen kirki ne. Sai aka ce to kowanne ayi hoton shi a dan manna a gurin a zauren sa dan ya ringa tuna mana ibada. Da haka aka lokaci na canjawa har shi yasa hoton da ya fi muni malamai suka ce shine na malamai. Yanzu ga ba yanzu sai mu dan manna hoton Albani Zaria ko hoton Sheikh Jafar a gefen keke napep ko a gefen mashin ko a kan wayanka, suka ce wannan shi ya fi muni sama. Gwara ka sa hoton Michael Jackson da ka sa hoton Inyasi a jikin mashin ɗinka ko mota, wala gwara ka sa da Tupac, shi ya fi sauƙi. Tunda yanzu dan ka zo faɗuwa akan mashin ɗinka ka dawo haka akwai hoton Tupac, ba za ka ji Tupac shi ya jawo ka ko ba haka ba ne? Amma wallahi in ka sa hoton Inyasi za ka ce a shehu ya matso. Kaga an manta mene? An manta da Allah. Da haka shi yasa hoto wanda ya fi muni shine hoton malamai. Ina ba ta an gane, Allah ya kare mu. Da haka a wannan lokacin aka fara samun shirka. Mana ce na huɗu, ma sababu ko shirki fi qaumi Nuhin? Me sababin aukuwan shirka a cikin mutanen Annabi Nuhu? As-sababu huwa al-ghuluw fi salihin. Wannan sai mun yi taka tsantsan da shi. Shine shige iyaka cikin son mutanen kirki, cikin yabonsu. Ina ba ta an gane. Wannan wasila ce, hanya ce ta shirka. Yau ahli suna jama'a mu mun fara fadawa irin wannan. Misali ka zo malamin ka ka ringa yaban shi a cika ce ba wani kamansa, ka nuna duk wani abin da ya faɗa misali gaskiya ne, duk wani abin da yake kai gaskiya ne. To wannan kambama ne da wuce iyaka wanda ke kaiwa zuwa ga mene? Shirka. Akwai lokacin da wasu suke zuwa kabarin dakta su je su ɗauko hoton. Na sha faɗakarwa a kan shi, na ce wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne. Akwai wani wanda na kwanaki har bidiyo ma yi, wai ga ni a kabarin Dr. Idris kaza kaza. Wannan kuskure ne. In za ka masa addu'a sai ka je kabarinsa ka ɗauko bidiyo, in ka je gurin sai ka ɗauki hoto, sai ka abin nan. Dirri ya ce mutane wanda ake ganin musu nagarta a cikin al'umma, bayyana irin kabarinsu haka matsala ne. Ta yanzu misali mu duka yanzu mai ne ba za mu masa shirka ba, amma wanda za su zo shekara 100 baya su ba. Shi yasa a lokacin Sayyidina Umar ana cikin tono sai aka tono wannan yaro Daniel. Akwai wani yaro Daniel wanda kisan Suratul Buruj ta zo kan shi, wanda an san dai kisan kamar yadda zuwa cikin Sahih Muslim. Aka shiga da shi jirgin ruwa aka yi kaza, duk dai mun san kisan doguwa. Ƙarshe dai ya ce wa sarkin ba za ka kashe ni ba sai ka ɗauki kibiya na ka ce da sunan bismi rabbi hadhal gula, ka ce da sunan ubangijin wannan yaron shine kawai za ka yi kashe ni. Wannan sarkin kuwa yana ɗaukar kibiyan sai ya ce bismi rabbi hadhal, ya sake, sai kibiyan ta sauka a goshin wannan yaron sai ta kashe shi. Take mutane suka ce amanna bi rabbi hadhal gulam, mun yi imani da ubangijin wannan yaron. To a lokacin sai da kawai sai aka tono gawan wannan yaron, ya yi haka ya tsara wannan kibiyan da hannunsa har gurin kamar lokacin aka soke shi da tsayin shi da komai irin na wa'annan mutanen da. Kun san sun namu me yayi? Sai ya ce a ɗauke shi, sai aka ji makabarta da daddare, sai ya ce a toni kabarurruka barkate, sai a sa shi a ɗaya, sai a rufe su gabaki ɗaya.
Duk dan mene? Dan a ɓoye wannan kabarin, sabila da yin da mutane suke. Ina ba ta an gane. Wata Shajaratu Ridwan da annabin Allah wato yi mu baya a ƙarƙashin ta, laqad radiyallahu anil mu'minina idh baya sai da Umar sai ne fara dan zuwa a dan girman wannan bishiyar. Yanzu wannan bishiyar da tana nan ko, wallahi da yan ɗari kunnan sun cinye ganyenta, kai da sun cinye ta tasu.
Karama.
Eh, sai na Umar yana kasan soyan bid'a fa kanshin shirka suke ji. Wallahi kanshin shirka suke ji.
Aka kawo musu gashi mala a Kano.
Eh, yanzu ba wani shashasha da ya je dutsen Uhudu kawai sai ya kaftaro wani kato ya taho da shi. Wai ga dutsen Uhudu, ai annabi ya hau kan dutsen Uhudu. To sai aka ce maka duka annabi ya zaga kan dutsen ya taka shi. Wai ga gashin annabi. Da zaka ce ba ni isnadi muttasili da ya nuna wannan gashin annabi ne, babu. Kawai cuwa-cuwa ne ana ko wannan wa mutane. To shi yasa su mutanen kirki ba a cika son ma a ringa gane kabarinsu ba. Saboda da in ku yanzu kuna da aminci, to ƴan baya kuma fa. Yanzu da ake karantar da aƙida da tauhidi, wanda kullum abin baya yake yi, muna ga ƴan baya za a ci gaba da wannan? To shine hatsarin wannan. Da haka masu zuwa su ɗauko kabarin Dakta ko na Albani Zaria ko na Sheikh Jafar, ku ji tsoron Allah. Wallahi ba daidai ba ne. Tallata irin wannan kabarin a cikin al'umma wallahi ba daidai ba ne. Zai iya zama fitina wa mutane a gaba. Yanzu Dan Fodiyo bai yi fada da shirka ba? Sarakunan da duk Dan Fodiyo ya yaƙa fa musulmai ne. Amma shirka da bid'a da maguzan sun cika su. Amma yanzu ka je ganin da ake bautan Dan Fodiyo. Bauta ba irin wanda su Abu Jahal suke yi wa gumaka shi ake wa Dan Fodiyo. In ka je Sokoto, in ka je hubbaransa. To kaga sai mun zama masu taka tsantsan. Ya zama to irin kambamawa da muke da wuce iyaka wa malaman mu, mu tsaya limit. Mu girmama su iyayin da shari'a mene ta girmama su. Amma kamba masu da shi ya iyaka, wannan layi ne na yan bidiya, ba layin mu ba ne. Ko a ɗauko wani a ce ai wane shi kadai ne mai gaskiya, babu wannan. Ba wani wanda Allah shi kadai ne ya sa gaskiya akan harshen shi, babu. A can da da yanzu, in ka cire annabin Allah, shi ne annabin Allah, duk abin da ya faɗa mene gaskiya ne. Duk abin da ya faɗa wahayi ne. Amma bayan shi kowa yana yin daidai ko yana yin kuskure. In dai Imam Malik zai ce kullun yu'khadhu min qawli wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Zai ce kowa ana ɗauka daga maganansa kuma a masa watsi da shi sai wancan mai kabar. Imam Malik akwai maganansa da aka ɗibi wasu wasu aka yi watsi da su. Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, irin su Ibn Taymiya, akwai maganansa da mun ɗiba wasu mun yi musu watsi da shi. Kenan kowa ya zama to mene ala basira. In za ka girmama mutum, ka girmama shi iyayin da shari'a ta girmama shi, kar ka wuce iyaka. An gane? Jayyid. Da haka sababin abin da yasa suka fada shirya shine algulu fi salihin. Kaga mu annan su ya gusa su ya uka nasara mutanen kirki ne. Su soyayya da kaunan su da ake yi sai sa aye ƙarshe kuma mene wanda suka zo in ba suka fada abin nan shirka a kansu. Tambaya ta ce ma ma'anar gulu fi salihin? To fa me ake nufi da wuce iyaka gurin yaban salihai? Karatun nan akwai tsada da kyau, mu ji shi. Huwa ziyaratu fi madihim, an ji ƙari akan yabansu, ka wuce iyakan yin da shari'a ta ajiye su. Wa raf'uhum fawqa makanatihim, da ɗaga su sama da matsayinsu, bi an yusrafa lahum shay'un min al-ibadati, ta yanda za a ɗauko wani nau'in ibada ma a karkatar zuwa gare su, wanda wa Allah shi kaɗai yake, sai a karkatar zuwa gare su. Misali roƙo, misali neman agaji, misali neman taimako. Ina ba ta gani. Wa dalil qawluhu ta'ala ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Allah ya ce kuma abota littafi Yahudu da Nasara, kar ku wuce iyaka cikin addinin ku, kowa ku ajiye shi ne gurin zaman sa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi ya ce la tuburuni. To ba shi ba manzo Allah yana da girman, yana da matsayin, yafi kowa da kowa, ko ba haka ba? Rasulullahi laysa lahu mathilun wala kufu'un lahu fil alamin, lahu aidin ala kulli albaraya bihi khatama al-ilahu al-mursalin, فنهري دون نهرك يا خليلي لأنت أحب عند المؤمنين، صبور سامح بر حيي سخي لا يرد السائلين. Manzo Allah laysa lahu mathilun, bayi da kwatankwaci gurin matsayi da girma. Yau da Annabi Musa zai dawo duniya, to sai ya zama muridin annabi ya tafi aljanna. In ya ce a ni ma yanzu Musa ne, ina da matsayi, ni ma annabi ne. To shi yasa kowane annabi da Allah ya turo sai da aka yi yarjejeniya da wannan annabi. In annabi ya bayyana a lokacinsa, to zai sake shari'arsa ya zo ya zama to almajirin annabin Allah. Kaga akwai matsayin ai.
Akwai capacity, iya capacity, ko ba haka ba? Amma bari mu je me annabin Allah yake cewa. Minti 5. Na'am, la tuduruni. Ku ji duk girman annabi da matsayinsa, wa kana fadlullahi alayka azima wa rafa'ana laka dhikra. Duk wani matsayi da Allah zai ba wa ɗan adam, ya ba wa annabin Allah ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkinsa. Duk wani matsayi da wani bawa ya taka, annabin Allah ya take ninkin ba ninkin ba ninkinsa. Amma ya ce la tuduruni, kada ku mun yabo ku wuce iyaka. Shine al-itra, shine mujawazatul haddi fil madh, wuce iyaka gurin yabo. Ce la tuduruni kama atratin nasara Isa bana Maryam, kaman yin da nasara suka ringa wuce iyaka gurin yabon annabi Isa dan Maryam. Innama ana abdun, ku ji dan Allah, annabi Allah ce ni fa bawa ne. To amma yau a wannan karatu a gurin dan bidiya rashin kunya wa annabi. Haruna yake cewa idan ka ce wa annabin Allah bawa, wai ka ji da hakan da niyyan kaskantawa, to ka bar musulunci. Mu kuma muka ce idan ka ce wa annabi bawa, ka ji ba wai da gaske shi bawan ba ne, ka zama arni. Yawa. Ka ce wa annabi bawa sai ka ji a ba da gaske ba bawan ba ne da gaske, to sunan ka arni. Domin ka karyata alqur'ani. Yawa, ka karyata alqur'ani. Gurare kaca kaca Allah ya kira shi da mene? Al-abd. Nan ma ba za ce inna ma ana abdun, ya ce iyaka ni fa bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Annabi Allah ce ku ce bawan Allah kuma annabin Allah. Yawa, matsayina shine dan aikan Allah, manzo, ba Allah ba. Rawahu al-Bukhari. Wa ma'ana la tuturuni ay la tazidu fi madi, kar ku yi ƙari cikin yabo na ku taya abin nan. To amma irin yabon fa da wasu wannan bidan suke wa annabin Allah kenan. Kaji an kawo wani hauka da hayaniya an dora shi akan annabin Allah, musamman su wa'annan mawaka na Kano masu fiyano ɗin nan. Kaga mutum bakin kin memen jahili yana buƙata a koya masa ABCD a babin tauhidi, bai san ABCD a babin, amma kuma ya zo yana bayan. To ai dole a samu kwaba. Ga irin su Busiri, ku duba irin Busiri, ana wanda ana ga gashi nan ya kai gurin yabo, duk da wasu malaman ma suka ce jahili ne, sai kawai wani jahilin maroki ne. To ko dai ba a ce masa jahili ba ne, amma shi ma akwai kwaba da yawa cikin Alburda. Ya akramal khalqi, ya akramal khalqi, mali man aludhu bihi siwaka inda hudus alhadith alamami, wa inna min judika ad-dunya wa darrataha, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, da'a madda'athu an-nasara fi nabiyihim, wa hakam bima shi'ta madhan fihi wa hatakimi, law nasabat qadruhu ayatuhu 'idhaman la'aha yasmuhu hina yud'a darisar riban. Wai da ayoyin da aka ba wa annabin Allah, mu'ujizozinsa sun dace da girmansa, to da ana ce Muhammadu sai kashi da ya rididdige sai ya miƙe ya zama mutum. Wai amma kaman ayoyin da aka ba su lam tunasib qadrahu, wai ba su dace da matsayin annabi, da sun dace, wai kaman Allah ya tauye annabi hakkinsa. Wai da ayoyin irin mu'jizozin da aka ba annabi da sun dace da matsayin annabi, da ana ce Muhammadu kawai sai kashi da ya shekara 200 da mutuwa sai ya miƙe. To irin wa'annan hayaniya ne gurin abin annabi ya hana irin wannan yabo. Ina fata an gane. Amma yabo da aka yi shi mai kyau ai daidai ne. Ba mun sha karanta Hamziyan Hassan ba? Adawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi zaka aljaza'u. Hajawta Muhammadan barran hanifan rasulullahi shimatuhu alwafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum yuqa'u. Adimna khaylana in lam tarawha tathiru an-naqa mu'iduha kada'u, yubarina la'innata mus'idatin ala aktafiha al-aslu dhima'u. Ya dinga yabon annabin Allah. Waye sai ce wannan ba daidai ba? Ga ka abba na Su'adu ko Imamul Mu'azzinina tana nan ko ta zube? Eh, ya ce umbitu anna rasulullahi aw adami fal afu inda rasulillahi ma'mulu mahalan ahadaka alladhi a'taka nafilat al-furqan fiha mawa'id wa tafsil, la ta'khudhanni bi aqwali al-wishati wa lam udhnib wa in kasarat fiya al-aqawil, laqad aqumu maqaman law yaqumu bihi ara wa asma'u ma law yasma'u al-fil, لظل يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تمويل. إن الرسول لسيف يستداء به محند من سيوف الله مسلول. Ce annabin Allah wani takwabi ne, la sayfun yustada'u bihi, wanda ake haska hanya da shi, wato wata fitilla ce wanda ake abin nan. Yace muhannadun, irin gaya wa jini na wuce, Eh, kiran Indiya. Min suyufin lahi, daga cikin takuban Allah, masululu, zararre akan kafirai. Yace wal afu inda rasulillahi ma'mulu. Yau umbitu, an bani labari, anna rasulullahi aw adani, annabi ya mun alkawarin narkon azaba. Da mai annabi ya ce din da aka gan shi asara kai. Yace amma wal afu inda rasulillahi ma'mulu. Yace amma afuwa da ne da kau da kai a gurin annabin Allah abu ne wanda ake samu, aikinka ne wannan. Yace mahalan, a sassauta ma a ɗaga kafa. Mahalan hadaka alladhi baka nafilatul furqani, Allah ya kara maka shiriya wanda Allah shine ya baka karin alqur'ani balan falala da ya maka. Fihi almawa'id fihi mene mahalan hadaka alladhi baka nafilatul furqani fiha mawa'id wa tafsilu. Kaga nuna tubansa lokacin ba ya zo zai tuba ne, lokacin yana arne ne, yana arne ne zagi annabi. Annabi ya ce din na gan shi a sauro kanshi. Da haka da ya tashi sai wani babban rawani wa kanshi ya rufe kanshi, domin ya san kafin ya karsu gurin annabin Allah fa su Sayyidina Umar suna nan neman sa, su Khalidu. Yana ba ta an gane. Da haka sai ya wani rawani kamar limamin kauye, ya ce zai zo ya nemi gafara, in annabin Allah ya gafarta masa ya warware wannan kabarin rawanin ya musulunta, in kuma annabi ya ce a'a to sai ya hijira ya bar. To yana zuwa da wannan rawanin sa ko yana yaban waɗannan, yana karanta wa'annan baitukan da nuna nadamansa. Sai annabin Allah ya karɓe shi, ya ce an yafe maka. Dan da zai ce inna rasula la sayfun yustadau bi, ya ce muhannadun min suyufil hindi, sai ya ce a min suyufil lahi ne ya maslul. To irin wannan yabon waye sai ce ba daidai ba? Babu. Amma na irin su fadan bege hawa hayaniya ne da hauka da jahilci 99 a cikin yaba. Ya je ya tarar, amma shi ma fa yanzu ana zuwa kabarin shi bauta. Na'am. Na'am, malai ce ma hukumu du'aul amwati, me hukuncin wato du'a'il amwati, me hukuncin roƙon matattu, du'aul amwati wa ghairihim fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, roƙon mamata da wasunsu cikin abin da ba su da ikon aikatawa sai Allah, shirkun akbaru, babban shirka ne. Ka je kabarin wani ka roƙe shi kuma bayan Allah, babban shirka ne. Yukhriju min al-islam, yana fitar da mutum daga musulunci. Wa dalilu min al-qur'ani wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, duk wanda ya roki Allah ya hada shi da wani, la burhana lahu, bai da wani hujja bihi akan wannan abin da fa inna ma hisabu inda rabbi, lallai hisabin shi na gurin Ubangiji, innahu la yuflihu al kafiruna, lallai kafirai ba sa rabota a gurin Ubangiji. Tambaya ta 27, hal yutaju du'a'u lillahi liwasati makhluqin, shin roƙon Allah yana bukatuwa zuwa a sanya wani mahalicci a tsakiya? Wai misali in ka roki Allah, shin ana bukatuwan sai an sa wani a tsakiya? Misali ni ba zan roki Allah direct ba sai na kawo wani, sai an sa, sai an nema wa Allah sallama. Shin yana bukatan haka? Malai ce la yahtaju du'a wal yasad makhluqin, baya bukatuwan sai ka kawo wani a tsakiya in zaka roki Allah. Roke shi kai tsaye direct daga yin da kake. Ina fata an gane. Ba sai ka je Maka ko umara ba, tsaya daga dutsen tanshinka, ka fuskanci alkibla, ka yi alwala, ka mika addu'o'inka. In ka cika shari'ar addu'a sai naka tafi tafiyan sama da wanda ya je Kaba. Ka zama suna ɗauka in ka je Kaba kware ma jejin addu'a kenan. La, a dutsen tanshin ka cika shari'ar addu'a ka gani. Ina fata an gane. Wa dalilu qawluhu ta'ala wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah ce idan bayan suka roƙe ka ce ina kusa. To ina zan ci a kawo ni? Allah ce yana kusa, to kai me ka ce ka raka ni? Shi mai baron ya ce yana kusa, to me ka ce ka kama hannuna? Ina fata an gane. Ujibu da'awtad da'i idza da'an, Allah ce ina ansa addu'an mai roƙo idan ya roƙe ni. Tambaya ta 28, hal yastajibu al-amwatu lid-du'a, sun matattu suna ansa addu'an an roƙe su? Mutum ya je kabarin ra'asul jarima, shin zai ansa masa? Al-amwatu la yastajibuna lid-du'a, matattu ba sa ansa addu'a. Wa dalilu qawlu ta'ala in tad'uhum, Allah ce in kun roƙe su ma la yasma'u du'aakum, ba sa ma ji. Wala ka tafi kabarin ra'asul jarima kai aikin banza, wala ba ya jinka. In kuma waɗannan abubuwan da muka san shi da shi din akan su ya mutu bai tuba ba, yana nan yana ta karɓa. Walau sami'u, Allah ce to aje ma da za su iya ji, Allah ce mustajabu lakum, ba za su ansa muku ba. Kuma yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ran tashin kiyama za su kafirce wannan shirkan da kuke musu. Rasul jarima zai ce wallahi Allah ya isa, ni ban ce ku zo ba, ni na ce ku ciko mota ku zo, na gayyace ku. Haka in yasu zai faɗa, haka Tijjani zai faɗa. Yawwa, Allah ya kare mu. Tambaya ta 20 ta liman nadhbahu wa nusalli, ga wa za mu yanka mu sallah? Lillahi wahdahu la sharika lahu, Allah shi kadai za mu yi sallah, za mu yanka. Qala ta'ala fasalli li rabbika wanhar, kai sallah wa Ubangijinka shi kadai, wanhar, sannan ka yanka wa Allah shi kadai.
Wato ka sauke dabbanka wa Allah shi kadai. Tambaya ta 30: ma hukumu dhabahi was sujudi li ghairillah? Me hukuncin azzabahi, yanka, was sujudi da sujada, li ghairillah, wani Allah? Shirkun akbar mukhrijun min millatil islam. Sujada wani Allah ko yanka wani Allah babban shirka ne, yakan fitar da ma'aboci shi a cikin addinin musulunci. Qala ta'ala: qul inna salati, kace musu lallai sallata, wa nusuki, wato da yankana, wa mahaya, da rayuwana gabaki ɗaya, wa mamati, da mutuwana, lillahi rabbil alamin, na Allah shi kadai ne, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, ni dai da haka aka umarce, wa ana awwalul muslimin, sannan ni ne farkon wato musulmai. Nusuki ay dhabahi, wato yankana wa Allah shi kadai nake. In Allah kai mu za mu tashi babu ma hukumul halifi bi ghairillah insha Allah. In akwai mai tambaya ɗaya ko biyu a maza ko a mata, insha Allah sai abin nan kafin mu rufe. Mun karanta 15 yau ma, haka ne? Dama mun ce 15 biyar za mu ringa ansa tambayoyi 15 biyar. Na wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Akwai sukan yi addu'a bayan irin da sallah, sai ayi salati kaza. Malam, shi wannan ne hukunci?
Ai salati mene?
Ce ayi salati.
Na'am.
Kuma a kawo kullu wallahu kuma.
Bid'a ne. Wa idza faraghta fansab. Allah ya ce idan ka yi da sallah ka kafo kai ɗayanka. Ina ba ta an gane. Addu'a da ake yi da sallah ce a kawo tabbate da kafa uku. Qul huwallahu kafa uku. Eh, gafara ga walidanmu, menene menene, wannan duk bid'a ce. Kana yin sallah, zauna kai tasbihi da shari'a mene ta kawo, ka tashi ka tafi abinka. Ina ba ta an gane. Na'am. Eh, alkhashiya, muka ce alkhashiya shine kaman tsoro wanda ke ta ɗauke da mene? Da ilimi. Alkhushu kuma wato shine shi ma nau'i na tsoro wanda ke ɗauke da mene? Kankan da wato kai a gurin Ubangiji. Ina fata an gane. Wato shi alkhushu wato tsoro ne wanda ke ɗauke da mene? Kankan da kai, saukar da kai, at-tadhallul. Ina fata an gane. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Suke amfani da kamar yanzu.
Na'am. Na'am.
Kawai ka ga suna ce ma mutum zalla Aziz.
Aziz.
Kuma har yanzu ana amfani.
Alhamdulillah. Ya hadikum Allah wasallam. Ba daidai ba ne. Manzo Allah ke cewa mafi kyan suna shine wanda aka yi bauta wa Allah da shi. Misali Abdullah, Abdullah, Abdul Aziz, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar. To yau ka zo ka ce mutum Al-Aziz ko Al-Jabbar, ka ce shi bawan Allah ne? Ba daidai ba ne. Na ba ta an gane, ba daidai ba ne. Na'am. Gurin yan uwa ba mata ba mai tambaya. Wa alaikum salam. Na'am. Me a tambayan ki? A su ba ya ɗauko gurin matan baina. Na'am. Jiya baki zo ba ne ina ga. Eh, ko da ke jiya da ake an yi ruwa. Muka ce ba daidai ba ne, kuskure ne. In ka ce yanzu duniya dan annabin Allah, ka zagi annabi ne, ma cin mutuncin annabi. Yanzu duniyar nan da take cike da barayi da yan fashi da makami da kidnappers da yan bandit, ina ba ta an gane, da mashaya da duk wani gurɓatacce, ka ce an yi dan annabin Allah. Da Allah ina yabo a cikin haka? Babu. Shi kanshi annabi Allah ya kira duniya da mene? Da mushen jaki. Wata rana annabin Allah yana tafiya, ya ga mushen dan akuya dan ƙarami mai kunne ɗaya ya mutu. Sai annabi Allah ya cewa wa zai sai wannan da dirhami guda? Yasa ba annabin Allah suke cewa ya Rasulullah, wala ko kyauta ka ba mu su. Sai wanda ya ce to duniya Allah ya fi jin kyaman duniya sama da wannan kyaman dan mushen dan akuyan da kuke. Allah ya kira ta da la'ibun wa lahawun. Allah ya kira ta da wasan yara da wargi. Kawai ka zo ka ce ko wanda aka halarci duniya da lahira da shi ƙarya ne. Da haka ba daidai ba ne, cin mutuncin annabi ne. Na'am, irin wannan datti na duniya ka ce wai dan shi aka abin na a na'am. Al'inaba shine komawa, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ina fata an gane. Wattabi sabila man anaba ilayya. Na'am. Ala, muka ce ala ya ɗaukaka, wartafa ya ɗaukaka, wasa'ida ya ɗagu, ya daidaita, ya tabbata. Na'am. Wa alaikum salam.
Bambanci tsakanin istighatha da isti'ana.
Idan an ce al-isti'aza, al-istighatha shine neman agaji. Ina ba ta da kama al-ghawth ne. Al-istighatha neman agaji. Sai ka ce dai mene? Al-isti'ana shi kuma neman taimako. Al-isti'ana. Na'am, sura minti ɗaya ko menene? Ko tambaya ne? Ina ba ta an gane. Na'am. Eh, ar-rahaba shine firgici. Ka ringa firgicin azaban Ubangiji. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Kamar misali wanda mutum ba yana tsaye ba ne, an same shi yana zaune ne haka.
Na'am.
Shi ya iya misali a zauna ya zama.
Eh, sosai ma ya halatta. Misali ka zo wani babba yana zaune, kai ma ka dan nemi guri ka zauna. Ko ka gaisa ko dan ci gaba da taɗin ku normal. Amma misali kawai mutum yana tsaye kuna tsaye kawai ka tsuguna, ina kwana ina gajiya. Wannan shine bai da asali a musulunci. Musamman a kawai shi yasa ire-iren waɗannan abubuwan ko kawai za ka je fa su gane aƙidan kan nan. Yawa su gane. Ni akwai lokacin da ko kawai ko irin kawai ne ni sun ma fahimce ni. Su manya manyan da ake faɗuwa musu wallahi sun ma fahimce ni, sun gane ni. Shi yasa ba su ma zargi nan nace ina kwana a tsaye abuna. Ba su ma zargi na. To mutane su fahimce ka a yin da kake. Kamar yadda muka faɗa muka ce babin aƙidan nan ba a ɗaga kafa, ba a wasa, ba rashin kunya ba ne. Yau ba rashin kunya ba ne. Ko da wani ya zarge ka, sai ka masa bayani. Ka ce wani wallahi ina girmama ka, kana da matsayi, kai kawuna ne misali. Ina ganin girman ka, kuma duk wani girmamawa da shari'a ta bayar wallahi zan maka shi. Amma faɗuwan da daga bana shari'a ta hana ni. Ai haƙuri babba, da akwai hali da na faɗi maka. Yawwa. Na'am. Komawa. Wa anibu ila rabbikum, komawa zuwa ga Allah. Na'am. Alkhawfu tsoro. Na'am, saura tambaya ɗaya. Ar-raghaba kwaɗayi. Kwaɗayin abu ne. Eh, addu'a baya bukatan a samu wani na tsakiya daga cikin halittu. A ce ba za ka roki Allah ba sai an samu wani ya tsaya maka. Ina ba ta an gane. Misali a ce yanzu a nan duniya ka ɗauki lauya ya tsaya maka. To roƙon Allah ba a samun irin wannan. A ce ka je ka samu wani shehi ka abin nan. Malam kai ne na ƙarshe to. Wa alaikum salam.
Malam, wannan shaiɗan na wannan shaiɗan yana shiga cikin zuciyar mutum ya sa masa wasu wasi ne ko kuma shi jefa masa yau.
Kwarai da gaske, annabi Allah ya ce cewa sai yawo yake a jinin mutum. Inna shaytana yajri min ibni adam majrad dami, haka annabi ya faɗa. Yace inda jini yake gudana haka abin da yake. Amma wa idza zakara Allah khanasa. Annabi Allah yake cewa idan ka ambaci Allah sai nannaɗe ya ɓoye, sai ka koma kaman tururuwa. Amma an ka bar shi ka ci gaba da holewanka na duniya, sai ya ta wasan kura da kai. Ina ba ta an gane. Za mu tsaya haka, abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam. Akwai yan waɗanda suke nema addu'a, muna roƙo Allah ya ba su abin da suke nema.